Sunana Aminu Bature.
My name is Aminu Bature Kucheli. I hail from Zamfara State, Tsafe Local Government, and the national chairman of Dambe Games in Nigeria.
Dalilin da ya sa wannan wasa na dambe wanda suke kira traditional boxer muke
Dambe, normally referred to as traditional boxing, is highly regarded among the Hausa and non-Hausa viewers.
Wanda ba su da nan Najeriya, ba nan suke zaune ba a Najeriya, suna zaune a ƙasashen waje. Idan muka haɓaka shi, su mutanen nan namu da ke waje za su samu damar kallon shi a midiyan, a TV, a ina ne ko a ina abin kallo. Shi yasa
And is evolving from television to online consumption for an enthusiastic global audience.
Ina kira ga kowa da kowa, 'yan uwanmu Hausawa wanda suke ƙasashen waje, su ba mu haɗin kai, kuma yadda suke son wannan wasan Hausa na gargajiya, to ina kira ga gwamnati ta sa mana hannu a al'amarin, kamar yadda wasan ƙwallo ake buga ball a ko'ina a Najeriya, a ƙasashen waje.
I want to use my position to call on attention of Nigerians home and abroad, as well as the government, to cooperate with us to provide the necessary infrastructure to make it popular, just like football, boxing, and other sports for entertainment.
Ko'ina, kowane ƙasashe. Eh, hakikanin gaskiya shi tarihin dambe ya ɗauko.
We grew up seeing our grandparents and parents participating in Dambe, and so we as kids followed suit.
Saboda wasa ne na gargajiya, yanayin wasan dambe, wasan sanda, langa, kokuwa, duka baki ɗaya wasa ne na gargajiya. To kuma mu mun tashi mun ga ana yi.
Dambe was originally a pastime sport among the butchers, and over time, kings and emirs to peasants and farmers would gather to watch for entertainment.
'Yan Najeriya baki ɗaya, da wanda suke waje da wanda suke a nan cikin Najeriya, manyan mutane wanda ba su da damar da za su shiga gidan wasa, to muna so daga cikin gidajensu.
The history of Dambe is as early as the traditions and cultures of the people within the geographical region. Other local games like Langa, Kokawa, which is wrestling, Sanda, which is stick fighting, and others are all traditional games. So we have to harness the culture for continuity of posterity. And so it's a thing of pride to see and let people from all walks of life and across the globe to be able to watch Dambe, even if they are not opportune to come to the arena.
Buga wannan wasa, muna da ikon da za mu buga wasa.
Just as other countries have developed their traditional and cultural games to the level it is today, we desire that the Nigerian culture is viewed and accepted worldwide, and dare to say that if any country invites us to give them a show, we will surely give them a good one because we have warriors in Nigeria.
Baki ɗaya. Don haka ina kira
And so I call on the Nigerian government to assist and cooperate with us to make sure we move forward.
Gargajiya ya ci gaba. Eh, hakikanin gaskiya abun asali ne ya taso, kowane group da nasu. Gurmaɗan nan kowa ya san gurmaɗan dambe za su bugi kudu, za su bugi arewa, Jamus kenan.
Actually, Gurmada, Kudu, and Jamus houses started from the grassroots with specific fighters in each group.
Haka su ma kudu za su bugi Jamus, za su bugi Gurmaɗa. Don haka in ba haka aka yi wasan ba, wasan ba zai yi daɗi ba. Saboda in ba
As observed, each fight house competes with one another to prove their strength and superiority, with their supporters by their side, which makes it more exciting, similar to football, where you have clubs like Chelsea and Arsenal, each club having their own fans and supporters to cheer them on.
Wasan sada zumunta. Eh, shi faɗan nan muna hitowa ne idan wannan group ya fito nashi group, wannan group shi ma ya fito nashi group, kamar Gurmaɗa, Jamus, Kudu, a cikin kudu. Idan
How we categorize them is when a group steps out for a challenge. If a Kudu fighter feels he can face a Jamus fighter who is of the same age group, they will call him out for a match. And if the latter sees he is capable, then the decision is reached and the fight is arranged.
Yauwa, haka kuma Jamus zai zo cikin Gurmaɗa, idan ya ga tsarar shi wanda ya san cewa abokin damben shi ne, in suka yi dambe za su yi wasa su tashi ba wani kwara, zai zo ya same shi ya ce, "A abokina, bismillah mana, zo mu nemi abinci." To in kuma muka tashi sa gasar wasa, za mu sa mota ko mashin ko kuɗi ko rago ko sa. A arewa ma mu har buhun dawa muna sa gasar wasa ne.
So spectators will put their stakes on any of the fighters they so please. Stakes can be range from cars to motorcycles or ram or even bags of grains.
Mun san kowa, mun san abokin wasan shi wanda in muka haɗa shi wasa bai zai kware shi ba, bai cuce shi ba. Don haka shine shi dambe wasanmu ne na gargajiya. Muna yin shi.
Dambe is our tradition, and so we participate not just for money.
Amma ainihin abin da ya sa muke yin shi ba wai don kuɗi bane ba, amma kuma in aka yi shi ɗin kuɗin za su samu saboda
But the money comes from your supporters if they are impressed. Someone may decide to offer you money, which might be 10,000, 100,000, 50,000 or 20,000.
Akwai wanda aka biya ma gida.
Some may be privileged to have been gifted houses and an all-expense paid pilgrimage trip to Saudi Arabia, or even paid for their marriages too because they have shown and exhibited valor.
Su Ebola, su Dan Zaki, Shamsun.
People like Dogo, Mai Takwasara, Ebola, Danzaki, Shamsun, Nda, Dogo, Dambunza, Danfutua, Shagon Maga, and others too who have really achieved a lot in Dambe.
Duk ta sanadiyar dambe. Don haka to kuma yanzu mu mun ga cewa ya kamata mu ɗaukaka shi tunda suna samun alheri a kai.
Like Horo, the king of Dambe, who was given a house, a wife, a car, and was taken to Saudi for Hajj, all through Dambe. So he is revered, respected, and given credit for his achievements. We the leaders do give money, but provide all the basic necessities to keep fighters in good condition.
A gidana ina da dabtoci, ina wanda za su rika kula da lafiyarsu, ina da gidan abinci wanda za a rika ba su ko an yi wasa ko ba a yi wasa ba.
In my house, for example, we employ doctors to check their health. There is a dining hall where the fighters are given food whether they fight or not, and shelter is provided with all the basic amenities, taking their overall health into consideration.
Samu lafiyar jikinsu saboda suna 'yan wasanmu. Don haka shi yasa dole ne in dai mai sha'awar wannan wasan ne na gargajiya, kuma wani ma ya gaje shi saboda baban shi yana yi, wani kuma da kuɗin ma damben aka auri uwa ta shi, aka auri mahaifiyar shi. Shi yasa to ya tashi ya samu baban shi na yi.
Some of the fighters inherited it from their parents, and for some, it was the money acquired from Dambe that was used to pay the bride price of their mother. When he grows up, he too can continue with the legacy if he so chooses. But it is just a game and not just about fighting. So people should cooperate and support us, and if anybody wants, we can arrange to fight for them. It does not have to be in the arena. It can be in your house during festivities because it is a cultural heritage which can be used to entertain guests.
Saboda wasa ne na gargajiya. A gargajiyance a da kowane kofin sarki ma muna zuwa, in babban sarki, emir ko wani uban ƙasa ko wani mai wuƙan yanka ya gayyaci talakawan shi a zo a yi wasan gargajiya.
Some years back, in palaces and government functions, position holders in the society can choose to entertain the people or guests, and the fighter who impresses the audience receives and appreciates prizes for the first, second or third place positions.